Ra'ayin zuci.
Ma, waye wannan? Allah ya sa dai ba shine wanda kike nufi ba.
Shi ne mana, wani abu ka gani a jikin shi kake wannan fatan?
Sanda zuwa Farisu. Ai tun da Naja ta tare a gidan nan nawa take ta min zancen ka. Zauna mana ɗana.
Ni ba ɗanka ba ne. Kar ka sake ce min ɗanka. Ma, yaushe kika tare a gidan nan?
Wa menene ne kake ta faman wannan tambayar? Me yake faruwa?
Amma ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai, kai wannan ne don ka cuce ni.
Kana da hankali kuwa? Ka shigo cikin gidan mutum, ka ringa masa rashin kunya? Me yake damun ka?
Haba Naja, akan me zaki mare shi? Ai bai kamata ki mare shi ba. Da Allah bana so ki ƙara marinsa. Sai ki tsaya ki ji uzurinsa, ki ji dalilin da ya sa ya wannan maganar, amma ba wai ki mare shi ba. Yi haƙuri ɗana, zauna ka ji mu tattauna.
Ba zan zauna ba. Ni ba ɗanka ba ne. Ba zan zauna a gidan nan.
Wato kin gane sai dai ki haƙuri. Kin san su yara wani lokaci sukan yi kishi, musamman ma in suka ga cewa wani ya auri mahaifiyarsu. Ba mamaki abin da ya hau kansa kenan.
Hello. Ma?
Ka zo yanzu yanzu. Ba na son wani musu. Yanzu yanzu nake so ka zo. Shi ya riga ya fita. Shigo ka zauna, Farisu.
Amma bari shigo in zauna a gidan nan ba. Duk abin da ake gaya mun, mu yi maganin mu a waje.
Ka shigo ka zauna na ce maka.
Me dalilin ka na ɗanyen aikin da ka zo ka aikata ɗazu a gidan nan? Kuma me mijina ya yi maka?
Umma, ba son ki yake yi tsakani da Allah ba. Ba son gaskiya yake miki ba, Umma. Shi yasa ba na son auren ku da shi.
Wace irin magana kake so ka gaya min? Ni ya kamata in gaya maka irin san da yake min ko kai za ka gaya min? Gaya min menene dalilin ka?
Umma, Alhaji Auwalu ya yi ƙanƙanta ya zama mijinki. Ni na ɗauka kin auri babban mutum mai mutunci, dattijo wanda ya san mutunci.
Wannan ita ce hujjarka? To in har wannan ita ce hujjarka, kar ka ƙara tarata da wannan maganar. Saboda mutane da dama sun yaba da halinsa tun kafin in aure shi. Idan kuma har kishi kake yi, to ka yi aikin banza. Saboda duk mutumin da zai auri mahaifiyarka, to tamkar ya rufa ma asiri ne. Don haka ka tashi ka ɓace min daga, bana son sake ganin ka.
Ra'ayin zuci, ra'ayin zuci.
A so kin ga duk inda na yi underlining ɗin nan, ina so ki mai da su bold. Ki yanzu da Allah ki kawo mu.
Malam, lafiya zaka shigo mutane ofis ba sallama?
A kin ga yale shi. Yale shi. Ɗana ne.
Ni ba ɗanka ba ne. Kada ka sake ce min ɗanka. Kuma bari in gaya ma cewa ma'aifina ya fi ƙarfinka. Ka yi kaɗan ka zama ma'aifina. Kuma wallahi bari in gaya ma cewa idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Don ku wallahi tallahi a yanzu daidai nake da in kashe ka.
Saka tabbata ba matsala kuwa?
A karki damu. Ba matsala, na gaya miki ɗana ne. Jiki kawai.
Shikenan.
Bismillah ɗana, zauna.
Ba zan zauna ba.
Maganar mutuwa da kake, wannan ba zai razana ni ba. Dalili ko shine, ni na san cewa Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. In ka gana mutu, to lokacin mutuwa ta ne.
Haka ne, amma kuma wallahi a yanzu ma bata gagara ba rungume ka mai mutuwar kasko ni da kai.
To wani tsaya tukuna. Duk wannan tada jijiyar wuya da kake na menene? Kai fa ka bani shawara kace in je in auri tsohuwa daidai ni. Na sa abin nan a addu'a, Allah ya bani naja.
Kai! Sunan mahaifiyata kake kira haka?
To ba matata bace? Ba zan kira sunan ni da iyali na a hana ni kiran sunanta? Ikon Allah. Ni da iyali na kace ba zan kira sunanta ba?
Alhaji, ka san yadda muka yi da yaron nan kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Wai cewa shi fa har yanzu yana nan akan bakansa. Saboda shi kwata-kwata bai yadda cewa tsakani da Allah ka aure ni.
To ya yake so a yi kenan?
Oh, ko ma dai me zai yi dai, ni na riga na yi aure. Dan ba zan so in ci gaba da zama babu miji ba. Aure na fiye mini. Kuma ma na gani tun da muka yi auren nan har kawo yanzu babu wani abu da ka nuna min wanda zai tabbatar min da cewa ba tsakani da Allah ka aure ni.
Alhamdulillah tunda Allah sa ki fahimci haka. Shi ma ki ƙyale shi kawai, duk abu ne na ƙuruciya, a hankali zai zo ya dawo hayyacinsa.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Assalamu alaikum. Kai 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 kai. Ke? Ba hana ki zama a falo na ba? Ko dai raini ne ko taurin kai? To ban haifi yadda za ta saba umarni na ba. To bari in gaya miki, na baki sati ɗaya, ko ki fito da mijin da zaki aura, ko kuma wallahi sai dai ki ja ƙofar gidan nan ana ɗaurin auren ki, na baki duk wanda na ga dama. Kuma tilas ki zauna, ko za ki mutu ko kuma in tsine miki.
Haba Alhaji, kai haƙuri ka sassauta mata. Wannan abun ba shi fa zai maganta matsalar da ta samu a ciki ba fa.
Dakata ya Larabi. Ba za ki hana ni in ladabta da ta yadda nake so ba.
Ya fa ki kama hanya ki tafiye ki. Da ba ke ka wannan abun ba.
Soyayya ce mai sa kuka. Soyayya ce wata rana ta sada rawa. Soyayya ce mai sa kuka. Soyayya ce wata ran ta sada rawa. Oh, oh, oh. Ah, ah, ah. Oh, oh, oh.
Ai wurin ka zani, gaskiya baka da kirki. Yanzu ka dawo daga makaranta ko ka neme ni.
Jibrin kenan, ka yi haƙuri. Dawowa na daga makaranta na zo na fuskanci wani irin tasku ne a gida.
Farisu, tasku kuma?
Kana da labarin da ya ma'aifiyata ta yi aure?
Eh ƙwarai, na samu labari.
Jibrin, ina wani mutumi da na taɓa gaya ma mun yi chapter da shi akan wata yarinya. To wannan mutumin ya yi shi ne ya auri mahaifiyata, kuma ya yi haka ne don ya ci min mutunci.
Mahaifiyar.
Haba Jibrin, haba Jibrin. Haba Jibrin. Ya zan gaya ma wannan abun kuma ka tsaya kana min dariya?
Allah ka yi haƙuri. Wallahi abin da ya ban dariya gaskiya wannan mutumin ya ma rashin mutunci.
Tabbas ya mun rashin mutunci, to amma kuma me mafita?
Baba, kar ka damu. Na san abin da za mu yi.
To kamar me kenan?
Kar ka damu.
To wai yanzu ya za a yi magana yaran nan?
Ah, to ya za a yi masa? Ba abin da ya zaɓa wa kansa kenan ba? Sai a ƙyale shi ya je can ya ta yi.
To amma kin san yaro ne ƙarami. Ba za a biya ta tashi ba. Bai kamata kuma a bashi a cikin wannan halin ba.
Salamu alaikum.
Sanda zuwa baiwar Allah. Zauna mana.
Ba zama ne ya kawo ni ba. Awwal, kai na zo gani.
Ni kuma? Baiwa Allah, wace ce ke? Ya za ki shigo mana gida kai tsaye sannan ki zo ki riƙa irin wa'annan maganan? Har kina kiran sunana kai tsaye, lafiya?
Kana nufin zaka juya mun baya saboda kana tare da wannan matar taka?
Ke, baiwa Allah, menene ne? Me ke nema a gurina? Ya za ki zo a gabana kina cewa kina yi wa matata magana haka?
Kana nufin baka gane ko ni wace ce ba. To tunda kana so in fita da magana a fili, zan fita da shi a fili. Naja, wannan tsohon saurayi na ne. Mun yi maganan aure da shi. Ya je gaban iyayena ya gabatar da kansa. Kwasam sai na ji ya aure ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Awwalu.
Naja, kar ki saurari wannan makira ce. Wallahi ban san ta ba. Ƙarya take yi.
Ya za ka ce ƙarya take yi? Mutum ya shigo har cikin gidanka a gaban ka ya faɗi magana kuma ka ƙaryata shi?
Baiwa Allah, ni ko ina so miki tambaya. Yanzu ke tsakaninki da Allah laifin mene miki? Da har zaki tunanin cewa bari ki zo ki mun wannan makircin. Me kike nema a gurina?
Wai ka dage har yanzu akan baka san ni ba? Dama an ce mun kai mayaudari ne. Ban yadda ba. Amma yanzu na ga halinka. Wallahi ina mai tabbatar maka ba zan barka ka gama lafiya ba.
Naja, kinga, ki tsaya ki saurare ni. Naja, Naja!
Ni kamara?
Ke ba shari kika yi min ba? Kawai zaki same ni a gida ni da matata, ki daga mana hankali, ki min shari. Fita daga gidana na ce, ɗauki da kanki ki fita. Fita! Na fakar banza mu na fakar wofi.
Ni Naja'atu. Wannan wani irin tonon asiri ne. Yanzu inda a ce mahaifinku yana nan a raye,
Ba zan taɓa shiga cikin wannan halin ba.
Soyayya ce
Umma, ki yi haƙuri.
mai sa kuka.
Ki daina ɗaga hankalinki, Umma. Kowane ɗan adam baya wuce ƙaddara.
Wata rana ta sada rawa.
Duk abin da Allah ya rubuta zai faru. Umma, sai ya faru.
Haka ne Farisu. Amma ni abin da yake bani mamaki shine laifin mai nema Alhaji Auwalu da ya zaɓi ya hukunta ni ta wannan sigar.
Soyayya ce wata rana ta sada rawa.
Umma, ni dama tun farko jini na bai haɗu da Alhaji Auwalu ba. Domin ko ba dan Allah ya aure ki ba. Umma, ina roƙonki kada ki buƙaci wani sasanci tsakaninki da shi.
Wani irin sulhu? Bayan dama tun a baya ka gwada mun baka son auren nan, amma na ƙi ji. Eh? Ni ba zan koma gidan shi ba. Wallahi ba zan koma gidan shi ba sai dai ya bani takardata.
Aminu alaikum salam.
Hajiya, Alhaji Auwalu yana son magana da ke.
Tsaya. Ka je ka ce masa ba zai samu ganina ba. Kuma sannan kar ya ƙara dawowa gidan nan. Tashi maza ka je ka gaya mishi. Ji nan, kar ka sake dawo min da wani sako. Sannan kuma kar in fito in same shi a ƙofar gidan nan.
An gama ranke. Salamu alaikum. Alhaji.
Na shigo ne?
A kai haƙuri, ta ci ba ta son ganin ka.
Ba ta son gani na?
Wallahi ba ta son ganin ka ta ce. Alhaji, dan Allah ka taimaka ka bar farfajiyar gidan nan. In baka bar farfajiyar gidan nan ba ina cikin matsala Alhaji. Ka taimaka min ka tafi dan Allah. Dan Allah ka haƙuri.
Shikenan. Sai an jima.
Barka da rana Alhaji Auwalu. Zuwa ne in ma jaji. Ma'aifiyata ta kuɓuta daga tarkon da ka ɗana mata.
Banda abin ka Farisu, mafarauci ai shi ke ɗana tarko. Amma wanda yake da wadata, me zai nema balle har ya je ɗana wani tarko?
Wannan duk borin kunya ne. Saboda abin da ka shirya ya riga ya tarwatse. Dama kuma Allah ba zalimin bawan shi ba ne.
Da ka san wannan, ya kamata ka fahimci dalilin da ya sa Allah ya min sakayya da mahaifiyarka bayan ka raba ni da rahama.
Ƙarya kake Alhaji Auwalu. Na san dama ka auri ma'aifiyata ne domin kai ramako. To Ubangiji Allah ya kuɓutar da ita.
Kamar yadda ka turo wata mata gidana ta zo ta tarwatsa min farin ciki na.
Sharri za ka yi min?
Ai na san cewa a duniyar nan ba ni da wani maki da zai aikata min wannan sai kai. Amma ka san wani abu? Ba kowa nake tausayi ba illa mahaifiyarka ta bari abin ya tasiri a zuciyarta har ta bar gidan aurenta na sunna.
Ya ishe ka Alhaji Auwalu. Ba zan iya jure tsayi wannan ba. Ina sauraron ka kana gaya ma ma'aifiyata magana.
Farisu, kana da mantuwa. Masu iya magana sun ce ɗan kuka shi ke jawo uwarsa jifa. Ko ka manta da wannan ne? Banza.
Ashe kai banza ne? Haba. Kawai ka tsallako titi baka duba ba saboda kai dabba ne.
Bige ni amma Ni ne dabba.
Baka san ciwon kanka ba. Ah, to ka kalli ka tsallako titi saboda ka je mutane su rataye akan ka sani azumi 60.
Kawai ka tsallako saboda wulaƙanci, ba ku san darajar mutane ba.
Shi kake gaya ma?
Na gaya maka.
Bige ni amma ka dinga ce mun bana gani ne? Kai baka san me ya dace ba.
Kawai saboda ka janyo mutane bala'i.
Ban gane saboda
Karate a wuyana. To kawai ka tsallako ba wannan haba da Allah. Ku dinga sanin abin da yake muku ciwo mana a zuciya.
Shi kake gaya ma?
Na gaya maka. Na gaya ma.
Ni kake gaya ma cewa Mana ciwo a zuciya.
Na gaya ma kai banza ne. San darajar kanku ba.
Me faru ne?
Kawai tsallakowa titi yayi bai duba ba.
Da Allah kowa ya kwanta da hankali shi. Tunda dai Allah ya riga ya kiyaye ba abin da ya faru. Kai tafiya ka nema abincin ka, shi ma ya tafi harkarsa inda zai je, ba shi kenan ba ya kare.
Ka bari in gaya ne abu kamar a titin gidansu ko a ɗakin sai ka
Ya isa, ya isa, ya soke, ya haƙuri.
Ni kake ce mu na gaya maka.
Ya haƙuri.
Ka titin gidan
Kai wani irin mutumin banza ne. Haka ake rayuwa. Kaga irin ta ko ana ce muku, ana muku magana, ana muku magana, yanzu gashi nan ka mai rauni. Ka ji mai ciwo. To we are under arrest. Tunda ana muku magana da ku san kowa ba, ka gani ko? To mu je. Kai kuma ka biyo ma mashin din naka. Mu je.
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Sa akwai matsala fa.
Matsala wace matsala kuma?
Bayan fitar ɗanka daga nan ya yi faɗa da wani ɗan acaɓa har 'yan sanda sun tafi da shi.
'Yan sanda. 'Yan sanda wani station suka tafi da su?
Wallahi ban san ko su waye ba, amma ina tunanin security da ke nan sun san su.
To shikenan, gani na mutu.
Na lura kai tsagera ne, dama irin ku muke nema don mu ladabtar da ku.
Ranka daɗe, ka yi haƙuri. In Allah da ba zai ƙara yin haka ba.
Ai so nake kwana a sel saboda ko kunnensa zai laushi dan na kansa yana rawa.
Ni kuma da wata alfarma nake so in nema a gurinka.
Alfarman me?
Wai na ga tun da shi wanda ya ji wa ciwon an yi treatment ɗinsa, ko da za a iya kashe kes ɗin.
Ai mu nan ba mu da ikon zancen wani kashe kes yanzu, sai illa wanda ya ji wa ciwo ya amince.
To Allah za a iya bayar da shi beli?
Za a iya baka shi beli ya dawo gobe. Idan sun zo gobe, in sun daidaita tsakaninsu kansu, idan kuma ba su daidaita tsakaninsu ba sai mu tura su kotu.
In Allah da ba ta kai ga kotu ba ma. Yanzu me abubuwan da za a yi kan a karɓi shi belin?
Akwai takarda da za mu baka fom ka cike. Idan ba mu gan shi ba kai za mu riƙe.
To shi ke ba. Farisu, abin da nake so da kai shine ka daina biyo zuciya. Duk abin da za ka yi, ka riƙa tunani kafin ka aikata. Ni ba da kai ke gani, ƙaunar ka nake fa tsakani da Allah.
Ka sauke ni a nan.
Aje ka nan. Ka bari dai ka kai gida tukuna ko.
Ni ka sauke ni a nan nace. In bari ka kai ni gida don ka ƙara shiga cikin zuciyar mahaifiyata. Ai dama na san ba don Allah ka yi beli na.
Ka karɓi namba wayata to. Ko da wata matsala ta taso, sai ka neme ni.
Na ruwanka da matsalata. Ba na buƙatar ka a cikin rayuwata.
Salamu alaikum. Wannan ɗan sandan ne ya zo yana son magana da kai.
Ya baka da lafiya?
Ba lafiya ba Alhaji. Mun zo mun neman Farisu Abdullahi ne. Tun da ka zo kai belinsa har yanzu bai zo ba.
Za ka je gidan Alhaji Auwalu ka ɗebo min kayana don ban ga amfanin zamansa a can ba. Ka min kayana gida.
Ba komai Umma.
Hello?
Hello? Rukayya ce, sakatariya Alhaji Auwalu.
Eh, ina ji.
Yanzu yanzu nan 'yan sanda suka zo suka tafi da Alhaji, kuma na rasa ni wa zan kira.
To ta yaya aka yi wannan ya zama matsala ta? Wani wa 'yan sanda ne suka zo suka tafi da Alhaji Auwalu. Shine sakatariyarsa ta kira ni take gaya min. To me ya shafe ni a ciki? Ba mamaki ma can wani abin sai je ya aikata musu da ya saba.
Amma Umma, mu taimaka mai mana inda hali.
Mu taimaka masa? Ka kusan me kake faɗe? Ka manta irin wulaƙancin da mutumin nan ya yi mini?
Umma, na fuskanci wannan mutumin gaskiya har ga Allah mutumi ne nagari. Yana da kirki.
Ko me dalilin ka?
Umma, akwai abin da baki sani ba.
A'a. Hajiya Hadiza mai asusun sheri.
Sunana kenan. Yau wa za a kulla in san irin tafkan da zan mata.
Kai da gaggawa haka?
To me za a jira?
Wannan abokina ne Farisu. Farisu, wannan ita ce Hajiya Hadiza. Akwai aikin da muke so zaki mana ne.
Ai ba matsala. Abin sunanta da hotonta da kuma adireshinta.
Wannan karan ba mace bace, namiji muke so ki kullawa.
To ai shi yafi komai sauƙi. Duk kaidin mace idan muka kulla mata sharri kasa warwarewa take. Balle namiji wanda na san ni na fi shi sharri.
Hajiya Hadiza kenan, baki da dama wallahi.
Ai ko kaɗan.
Hakika Umma, an kama Alhaji Auwalu ne sabida saboda shekaran jiya bayan na bar gida mun yi faɗa da wani, fasa mai kai, polisawa suka kama ni. Shi ne shi kuma yake yi beli na wanda baya so ki sani.
Amma Farisu, ka cuce ni. Ka sa na hukunta mijina ba tare da haƙƙinsa ba. Har na tunanin aure ya ƙare tsakanina da shi.
Umma, ki yi haƙuri. Hakika na zama azzalumi.
Rufe min baki. Kuma yanzu za mu je wajensa da kai. Zan ba da kai, zan karɓo mijina. Sha sha sha, mutumin banza, mutumin wofi.
Umma, na amince da duk hukuncin da kika yanke a kaina. Amma ki mun gafara.
To yanzu ya aka yi?
Ito, kamar da nake gaya maka, kamar ɗaya yake a gurina domin mahaifiyarsa nake aure.
Shiga mu je, sha sha sha, mara hankali.
Litan wannan.
Baka ji abin da aka ce maka ba ne?
Hajiya, ga waje nan, samu waje ki zauna.
Haba Alhaji. Yaya wannan abin ya faru amma baka sanar da ni ba?
Na ja wannan magana tana da tsawo. Kin gane? Bari mu bari muka je gida ma tattauna. Yanzu mu ƙoƙari dai mu ga an gama kes ɗin.
Alhaji, ka yi haƙuri, kaka ce na ma cin fuska. Na yi mamaki da aka ce wannan ɗanku ne ba shi da tarbiyya mai kyau. Dan bai samu tarbiyya ba.
Kai haƙuri. In Allah da ba zan sake ba.
Ka dala can, rufe baki a wajen.
Kai haƙuri. Kamar yadda ya ma bayani, in Allah da ba zai koma ba. Ya gyara.
To ba komai, dama abin da nake so in gaya ma shine mutumin da aka jiyo ciwo ya riga ya ce ya yafe. Ba komai. To ni abin da ya ban haushi shine wai da aka yi belin shi ya ƙi dawowa.
Kai haƙuri, detective inspector. Wato abin da ke faruwa shine ka san in ana cin ɓaure bai kamata a riƙa tona cikinsa ba. Yanzu me abin da za mu yi?
Yanzu abin da za a yi kawai za a kama wasu takardu ka cike. Shikenan, sai ku tafi.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Shikenan, mun gode. To kin ji abin da ya faru tsakanina da Farisu. Kuma kamar yadda ya miki bayani, na zo ne in ɗau fansa. Amma bayan na aure ki, sai na ga cewa Ke mutum ne kirki ce. Bai dace saboda ina ƙoƙarin ɗaukar fansa a gurin ɗanki in rauna da zuciyarki ba. Hasali ma ya kamata in zauna tare da ke mu ci gaba da zaman auren mu, sannan in taya ki tarbiyyar ɗanki, amma in ya bada haɗin kai.
Abba. Abba, kai haƙuri.
Abba. Yau kai ka kiran da suna Abba?
Ka cancanci in kira ka Abba. Domin ku bani da zaɓi. Na duba babu wani wanda yake ƙaunata da ma'aifiyata irin yadda kake so ni.
Haka ne. Kuma na gode wa Allah da ya saka fahimci haka, Farisu. Wato Farisu, ni kaina kai silar haɗuwata da matata. Mata ta gari. Mata da kowa yabanta yake yi. Mata da take suna tsakani da Allah. Matar da tunda na aure ta banda biyayya ba abin da take min. Kuma Allah kaɗai ya bar kansa sani, shi ya san dalilin da ya sa muka zama zuri'a guda.
Haka ne Abba. Na san na yi maka babban laifi. Ina roƙonka gafara ka yafe mu.
Kaga, ba sai ka nemi gafara gurina ba. Tun gabanin ka nemi gafara gurina na yafe ma. Kuma ni ban taɓa ɗaukaka a wani matsayi ba illa ɗana. A halin da ake ciki kuma, ni na yi alkawari in Allah yadda zan zame maka dukkanin gata.
Farisu, na gaya maka mutumin kirki ne, bawan Allah ne, kuma sannan ba shi da riƙo. Don haka ya kamata ya zama abokin zama a duk inda ake buƙatar abokin zama na gari.
Na sani Umma, wallahi na amince. Hello? Ok, to minti 2 da Allah zan kira.
Lafiya lau dai ko? Ba dai wata matsala ba ce ta so.
Ba matsala ba ce Abba.
To amma ka ɗauka mana, ka tsaya kana ta rarraba ido.
Rahama ce.
Yawwa. Dama ko ina so in tambaye ka wani abu ɗaya. Kuma ina so ka bani amsa tsakani da Allah.
Ba zan maka ƙarya ba Abba. Na zaɓi in gaya maka gaskiya komai ɗacinta.
Shin kana son Rahama?
Abba, me kace?
Cewa nai kana son Rahama?
Ina son ta Abba.
To me yasa ka yaudare ta bayan ka san yaudara ba kyau?
Wallahi Abba, tsoron Umma ne yasa. Gani nake kamar ba za ta amince ba. Dan na zo na gaya mata.
To ai da ka aure ta kawai. Tunda har ka yi nasara ka kasa ni. Ko kuwa?
Shi ma ba ya fara ba. Dan ba zai fara tunkaro ni da wannan maganar ba, yaushe ma ya gama makaranta. Ai ba zai ma fara ba.
To shikenan, a matsayina na abba a gare ka, na amince zan nema maka aurenta. Ka ji ko?
Ya Latifi ya Zul Jalal wal Ikram. To Allah, Allah kai ne Allah. Waye? Wane ne? Dan yanzu an daina farat a buɗe. Waye ne?
Bako ne.
To, bako, mu da aka kwana an nema mana ruwa raba gaba ɗaya ta cika mana gida.
Bako ne fa.
Wane ne shi bakon ba shi da suna ne? Haka ake? Na'am? Alhaji Awalu, Alhaji Awalu nawa? La ilaha illallah, katangar sukari, katangar sukari. Kowa jingina da kai sai ya lasa. Aljanna mai masoya da yawa. Abin arziki gado ne, na sharri ma gado ne, to kai ka gaji abin arziki domin kullum a cikin alheri kake. Billahi lazi. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara arziki. Rashin ka na shiga bala'i, na shiga wahala a gidan nan. Haka kurin in gaya ma kai dai gashi Allah ya ka katangar sukari. Kowa ya jingina da kai sai ya lasa, wancanan ka kuma katangar taɓo ne. Kana jingina wallahi kayanka ne zai ɓaci.
Kuma wallahi ni ba abin da zan ce ma, amma wannan tsinannen yaron shi ya zo ya shiga tsakaninmu da
Wannan yaro kaka taɓa shi. Akwai kusanci tsakanin da shi.
Kusanci?
Alhaji na ci ne?
Eh, yana nan.
To shikenan. Bari in gan shi, amma kafin in gan shi ma dai ya kamata a yi a ci gaba da inda aka tsaya.
Kurum shi ne bayani, saboda na tara ba zaka da yawa, ga kuɗin haya, ga kuɗaɗe mai aure tana bi na, banda goro da na karɓa na jama'a. La illallah, Allah ya saka da alheri. Mai hannu daddama, mai hannu daddama, Allah ya saka da alheri. Amma ya taka min birki da ya shekar na ƙara tsino yaron nan, yaron da ya min bakin ciki, ya min manaƙisa, a ce ba zan zagar ba, ya zama farilla tusa ga mai bacci sai na zagar wallahi.
Ashe zan ga irin wannan ranar ta yau ta farin ciki wanda za ka sake kawo min ziyara har nan gida.
Alhaji, gaskiya kun yi min halacci. Ni ma kuma dole in saka muku da karamci da kuma zumunci.
To ai a gaskiya idan akwai abin da zan yi ma a duniyan nan wanda zai faranta ma rai ko me shi, wallahi zan iya ma shi.
Ai ba komai Alhaji, mun riga mun zama ɗaya da ni da ku.
Kuma sai na ji labarin kaya aure.
Wallahi. Na so in kawo muku katin gayyata to amma da na ɗan yi nazari dai, ni wani tunani sai na ce kai, bari in bari.
Na san abin da kake tunani a kai. Kana tunanin kar kai mun famin abin da ya turnike na bakin ciki na can baya. Shi yasa baka gaya mun ba. A gaskiya tun lokacin da ka rabu da Rahama ba ma iya ido huɗu da ita. Hasali ma ko inuwa ɗaya ba ma zama da ita a gidan nan.
Amma Alhaji, ai bai kamata abin ya zama haka ba. Ka san yarinya ce karama. Haƙuri za a yi.
To abin da ta yi min ne na bakin cikin. Wai nan ta kawo wani yaro.
Au, ai ba sai ka bani labarin ba ma. Na san labarin nan.
Ya kai ka sani?
Shi yaron da ta gabatar ma ɗin, a halin da ake ciki, mahaifiyar shi na aura.
Ba zan iya haɗa idanu da shi ba, Umma. Na ci amanarsa, na yaudare shi. Har yanzu ina ganin hawayen baƙin cikin da ya taru a idonsa.
Ki yi addu'a. Allah ya sa abin da nake fatan haka ne. Domin mutum ne mai mutunci.
Farisu, Umma. Ba zan iya rayuwa a duk duniyar nan ba in ba da Farisu ba.
A duniyan nan bana tunanin akwai macen da zan so kamar mahaifiyar yaran nan. Ni kawai sai na ayyana a zuciyata, Allah ne ya saka min da abin da ya fi alheri a tare da ni.
Allahu Akbar.
Bayan wannan kuma Alhaji, sai abin da yake tafe da ni.
Me ya kawo ka? Akwai wani abin da ya kawo kuma bayan zumunci?
Akwai wata alfarma nake nema, kuma wannan alfarma da nake nema ta fi wacce na nema a baya.
To, wace irin alfarma?
Farisu nake nema auren 'yar Rahama.
A'a, Farisu, bar wannan maganar, ba zai yiwu ba. Sam, ina?
Alhaji, kai haƙuri. Na san abin da aka yi a baya gaskiya ya bakanta ma rai. Amma in ka tsaya kai la'akari za ga cewa yaron nan ba shi da wani mummunan ɗabi'a ko wani mummunan hali, balle kai tunanin cewa ba za a ba shi ya ba saboda wannan. Sannan kuma ƙuruciya da yarinta ita ta riƙa ɗibarsa. Hujja kuma da ya bayar a matsayin dalilin da ya sa ya aikata abin da ya aikata a baya, yana ganin in ya tunkari mahaifiyarsa da magana aure ba ta yadda ba, saboda bai gama karatu ba. Sannan in kai la'akari da abin gaba ɗaya dai, yanzu tunda na shigo ciki ina ganin ba a samu matsala ba. Dan Allah ya haƙuri a min wannan alfarmar.
Haka ne. To a gaskiya Alhaji Auwalu, in banda ta alaƙar da take tsakanina da kai, a gaskiya sai in ce ba zai yiwu ba. To amma Tunda haka ne, na amince.
Na gode Alhaji, kuma in Allah ya da ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Kwanan nan za mu zo a kawo sadaki a yi duk magana da ya kamata a ɗaura aure.
To, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Kin je da muka yi da iyayen Rahama. Ɗana ya kasa ni.
Ka dai bar masa. Amma ni na san babu wanda ya isa ya kasa min miji ko a ina ne.
Abba, na gode. Yanzu na gane cewa babu da wani masoyi da ya fi ka.
Ka gani? Wannan ba komai ba ne, abin da nake so da kai kawai shine ka ƙara nutsuwa. Kaga dai na farko kai mai hazaƙa ne da ilimi a makaranta. Tunda ka gama diploma ɗinka yanzu ina so in baka zaɓi cikin guda uku, ka zaɓi ɗaya. Shin za ka ci gaba da karatunka ne tukunna? A'a, za ka yi karatun ne ka ci gaba da aiki ko kuma a'a aikin kawai za ka ci gaba da yi? A halin da ake ciki yanzu na saya ma gida da kuma mota, abin da ban gaya ma ba kenan, ga kuma Rahama yanzu na nema ma aurenta. Ba abun kuka ba ne. Godiya za ka yi ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon yi, sannan kuma ga mahaifiyarka. Wannan nauyi ne da ya rataya a kaina, ni abin da nake tunani kenan. Ita kuma mahaifiyarka da kake gani, ina kyautata zaton a cikin maza irin na zamanin yanzu, ɗaya ɗaya ne za su samu matar da za ta riƙa kyautata musu kamar mahaifiyarka. Ta nuna ƙauna kuma yadda ya kamata. Saboda haka wannan Allah za mu yi wa godiya. Ka gane ai ko?
Kin ga yanzu sai mu shiga gida. Ina shiga gida wasu kawai daurewa dai zaki. Ki daure ki shigo. Rahama, ya kika tsaya?
Gaskiya ni kunya nake ji. Ina jin a jikina kamar ba zan iya haɗa ido da shi ba.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Ni kaina na fuskanci wannan kunyar. Amma daurewa zaki, ki haƙuri.
Ga ni ga Alhaji Auwalu.
Sannan ga Farisu ga kuma Umma.
Inna lillahi.
Rahama, ki haƙuri, ki zo mu je.
Amarya da ango ne kuma aka iso?
Banda abin ki ƴata kuma me abin jin kunya ke da gidanku? Ai komai ya riga ya wuce.
Ah to, yaƙi ai ya ƙare tunda ɗana ya kada ni.
Lallai ka.
Ka yi haƙuri Alhaji. Na zo neman gafaran ka ne. In Allah ya yarda komai ya wuce ka gafarce ni.
Rahama karki damu. Na daɗe da yafe miki. Wannan abu ne da Allah ya ƙaddara zai faru kuma dole ya faru. Kin san abin da nake so da ke yanzu? Ga ɗana nan ki kula da shi. Kai ma kuma ka riƙe ta hannu biyu. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya muku albarka.
Ra'ayin zuci gare ni ya sanya dafi. Na yarda a so akwai cuta. Ni zaton na yi dace, a so na tantance.
Ashe ni na makance, an ci amanar ƙauna a gare ni, ina kuka kukan zuci. Ra'ayin zuci ya sanya duhu, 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 ra'ayin zuci ya sanya duhu. Ra'ayin zuci gare ni ya sanya dafi. Na yarda a so akwai cuta. Ni zaton na yi dace, a so na tantance. Ashe ni na makance, an ci amanar ƙauna a gare ni, ina kuka kukan zuci. Ra'ayin zuci ya sanya duhu, ra'ayin zuci ya sanya